Allah sarki Tinubu, kana alkhairi ana zagin ka. Tinubu na kowa.
A nan kuma hukumar kare haƙƙin mai saye da sayarwa ta ƙasa ta ce bata lamunta ba yadda siminti ke ƙara toroko da farashi a ƙasar nan.
To ta faɗi yadda za ta yi maganin abin? Ko
Ta ce dai sai ta bincike ta ina matsalar take domin a gyara.
Wannan ai barazana ce kawai, ba za mu raina aikinsu ba tunda suna tare da gwamnati kuma suna abin da ya kamata, amma ai barazana ce wannan. Shi ko mai dukiya za ka yi ma barazana ne tunda ba kayanka ba ne, Kabiru? Mu ai akwai zancen da muke ɗauka mu ji daɗi, akwai wannan muka ji mun san abin dariya ne. Dan wannan ya masu siminti su karya, ai ka ga gwamnati za su bai shawara, Kabiru.
Na'am.
Bai girma shugaban ƙasa, ka shigo da siminti yadda ka shigo da abinci. Baka
Wato kawai ku kama ku ɓalla.
A'a, yawwa mu balla da kanmu, mu karya simintin, gwamnati ta sai siminti kamar yadda take kawo abinci, ta kawo siminti ya yawa, yan kasuwa nasu 10,000 namu 3,000, to sai a yi wacce za a yi a nan. Amma dan kun yi barazana kayan ku ne, Kabiru, ba komai za ka ji aika ce za ka yi wani abu a kai ba, ba ruwanmu da wannan magana. Mu je Kabiru, wanda za ka buga waya ya ɗauka yana da kima a gurin mutane.
Amma wayar da zaka buga ba ta maganin matsalar zazzaɓi, an yi ba a yi ba an dafa kaza an yi an sha romanta.
Ba ka ga kyakkyawan likita ba, kana gurin yan garo garo masu mu duba kuma gani gun boka ka je ka ga malam, ka ga likita, ka ga ikon Allah, yanzu malaria ta baka guri.
Garba Kore ya ce duk masu fatan karar APC ta ƙirga asara a Najeriya, to su ci gaba da jira, amma su sani da sannu kekensu zai koma kwama. Domin magana tun yamma tuni an yi aron gama an gama. Shugaban ƙasa Tinubu ya sake lashe zaɓe, haka ita ma APC a duk ƙasa.
Abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa ya sake yin hobasa a kan lauyoyin Najeriya, albashinsu wato ya ƙara musu don samu damar yin aiki da aikata gaskiya su yi kowa da kowa adalci. Da can matakin 300 suke ko?
Na'am, kuɗaɗen sayan riga ba?
Kuɗaɗen sayan riga. Eh, ai su za mu kira, mutumin karkara zai fi gane wannan kwatancen ko? To yanzu ya mai da shi miliyan 1. Abin 300 da wani abu yanzu ya mai da shi miliyan 1. Ya ce lauyoyin Najeriya su ma suna da 'yanci. Suna ci gaba, ya kamata su ba su ci gaba tunda tattalin arziki ya dawo. To lauyoyin Najeriya muna taya kuma nan wannan nasara da kuka yi, kuma mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya tuna da ku, ga goma ta arzikin sannan ta zo gidajen ku. Sai ku yi halacci ku saka halacci. Da sauran ma'aikatan shari'a, to ai daman ma'aikatan shari'a ce ta yi nasara. Kaga duk abin da ya shafi maganar riga alkali, rigar lauyoyin gwamnati, riga kar dan kai wani lauya ya ce yana zaman kansa ya ce lissafin nan yana ciki, ai baya ciki ko, Kabiru?
A ban da shi ba ku sa da shi ba, ba kwa son shi.
To su ma muna roƙon mai girma shugaban ƙasa ya gano wata dama da zai musu wani tagomashi su ma. Amma dai lauyoyin gwamnati sun yi nasara da ma'aikatan gwamnati, Kiristofa Kiristofa ko da abin nan da ake cewa irin daraktoci ko da MD MD. To ga su nan, Allah ya kawo lokacin ku kuma zamanin ku ya motsa. Tinubu ya tuna da ku, ya ce ba za a bar ku haka ku dinga zama kuna hamma da 300,000 kawai ba, kuɗin ku ya koma naira miliyan 1, ya ƙara muku 700,000 ba kaɗan. Allah sarki Tinubu, kana alkhairi ana zagin ka. Tinubu na kowa, wani ya sa ka a gaba kai yake ganin ya gaba ya kai kuma kana ta ƙoƙarin ka kyautatawa ma'aikata. To wannan al'amari mun gode wa Tinubu.
Amma na baban tambaye ka.
Ka tambaye ni, Kabiru.
Da gaske ne idan ka ga mutum na cin tuwo da cokali hannunsa ba shi da tsafta?
Ko yana da tsafta zai iya gayu ya ce bari ci da cokali. Ai ra'ayi ne wannan. In yana ra'ayi zai sa cokali ya yanki tuwo ya kai bakinsa. Illa dai kawai cokalin ba zai canza tuwon ba.
Amma idan mutum hannunsa ba tsafta ya halatta ya nemo cokali ya ci shinkafa?
Ya halatta ya nemo ya ci, ya halatta.
Yawa, ƙofar rago ne maka can na rifta ka baka faɗa ba sai na canza ma hanya.
To bari in faɗa zirani na ji.
Ka san dalilin da na ce haka?
Ban sani ba, Kabiru.
Wato kwanaki kun yi gidaje kun ba alƙalai, yanzu lauyoyi da ma'aikatan shari'a kuma kun musu ƙari saboda kun ga zaɓe ya to in talakawan ƙasa sun kada ku kawai za su tare muku faɗa su ce ku ne kuka yi nasara ko?
Allah sarki, wannan shine ƙofar ragon da kai mun?
Eh.
To kun ji ku lauyoyi da alƙalai, Tinubu ya kyautata muku bai kyauta ba, wai ƙaunar ku yake yi idan ku taimake shi. To kun ji, wai taimakon ku yake nema. To ku gwada halacci ku taimake ni tunda ya tsorata ya yarda ku wata uwa ne.
To a nan kuma hukumar kare haƙƙin mai saye da sayarwa ta ƙasa ta ce bata lamunta ba yadda siminti ke ƙara toroko da farashi a ƙasar nan.
To ta faɗi yadda za ta yi maganin abin? Ko
Ta ce dai sai ta bincike ta ina matsalar take domin a gyara.
Wannan ai barazana ce kawai, ba za mu raina aikinsu ba tunda suna tare da gwamnati kuma suna abin da ya kamata, amma ai barazana ce wannan. Shi ko mai dukiya za ka yi ma Barazana ne tunda ba kayanka ba ne, Kabiru. Mu ai akwai zancen da muke ɗauka mu ji daɗi, akwai wannan muka ji mun san abin dariya ne. Dan wannan ya masu siminti su karya, ai ka ga gwamnati za su bai shawara, Kabiru.
Na'am.
Bai girma shugaban kasa, ka shigo da siminti yadda ka shigo da abinci. Baka ga 'yan Najeriya ba A'a, yawwa, mu balla da kanmu, mu karya simintin, gwamnati ta sai siminti kamar yadda take kawo abinci, ta kawo siminti ya yawa, yan kasuwa nasu 10,000, namu 3,000, to sai ai wacce za a yi a nan.
Wato kawai ku kama ku ɓalla.
Amma dan kun yi barazana kayan ku ne, Kabiru, ba komai za ka ji aika ce za ka yi wani abu a kai ba, ba ruwanmu da wannan magana. Mu je, Kabiru.
A nan kuma Sanata Yari ya ce zaɓen 2027 zai kasance cikin aminci da salama.
Ai Abdulaziz Yari mai amana ne, Abdulaziz Yari mai tsoron Allah ne, Abdulaziz Yari mai kwatanta gaskiya ne, Abdulaziz Yari mai jin kan al'umma ne. In ka je na kusa da shi za su tabbatar maka da wannan. In yayi wannan magana, ai ka ga mai girma shugaban kasa ma yayi magana ko?
Na'am.
Ya ce to mutanen Najeriya ku jira za ku ji adalci. Shi ko magana Abdulaziz Yari magana Tinubu. Magana Malam Nuhu ba da magana Tinubu. Shi ai Abdulaziz Yari muna da kyakkyawan zato ma ya zama darakta kamfen a Najeriya saboda kyakkyawan mu'amalarsa da malamai, kyakkyawan mu'amalarsa da 'yan kasuwa, kyakkyawan mu'amalarsa da talaka masu ƙuri'a mata da maza.
A'a, mutane fa a jihar Zamfara sun fi buƙata a ɗauki da tambayar Lamata a bashi wannan matsayi.
Kowa da cewa- To ai kaga a garin Makka sai aka riƙe Abu Jahil aka saki manzon Allah wasu da ba dama haka suka yi ko? Karshe ma ibar Makan ya koma Madina. Ina ruwanmu da wannan kwatance naka? Shi kuwa Matawalla ma ba ruwansa da wannan magana taka. Ta dai a bakinsa ne ka kinkimo albasa. In kwa haka ne to sai a bar musu Matawallen ai ko mu su ba mu yarin mutanen Najeriya. Ai muna son yarin mu. Eh, sai mu bar musu Matawalla mu ɗauki Yari. Domin ka san dai wanda zaka buga waya ya ɗauka yana da kima a gurin mutane. Wanda zai ji matsalar mutane ya tashi da gudu yana da kima a gurin mutane. Mu ba mu raina Matawalla ba. Minista ne gudanar da
Amma wayar da zaka buga ba ta maganin matsalar zazzaɓi, an yi ba a yi ba, an dafa kaza an yi an sha romanta.
Ba ka ga kyakkyawan likita ba, kana gurin yan garo garo masu mu duba kuma gani. Gun boka ka je ka ga malam, ka ga likita, ka ga ikon Allah. Yanzu malaria ta baka guri. Yari ikon Allah, Yari babban likita, Yari maganin malaria da typhoid. Kana ta bata lokacinka. Ina jin kai dai Yari, ai dai ni abin da nake kallo.
Ai kalmar gidan yari, in ka ji an ce yari na ɗaure ne a ciki.
Yarin ruwa biyu ce ai, akwai ta kurkuku, akwai ta kwatar na ciki, ko baka gane ba ne?
To fa.
In aka ce maka yari to hanyar kurkuku kenan. Ɗaya da ya tahi ɗauraru ya kai, ɗaya kuma da ya tahi ɗaurarun ya kwanto. To duk yari ne, ai sunan hanyar gidan ne, ba shi ne yarin ba, kana ji ai?
Na'am.
To yari ya kama hanya ya kai barayi, yari hanya ya kama hanya kuma ya kwanto masu ƙaramin gata. To sai mu gaida yari mai kwanto ɗaurarru, mu yari mai ɗaura mutane kuma Allah kai mana iyaka da yi kaɗi.
To jam'iyyar adawa dai a jihar Bauchi ta APM ta ba ku ruwa domin dai an yi zaɓen ciyamomi gaba ɗaya ta lashe su.
A yaushe?
A jiya na baba.
To baka ga gwamnan su ne a ciki ba? Shi ko zaɓen ciyamomi yanzu ai tunda wani babba a arewacin Najeriya ya lalata zaɓen ciyamomi, yanzu zaɓen ciyamomi ba a yin sa, naɗi ake yi.
Wane ne babba a Najeriya na baba?
Yan Najeriya sun san shi. Ai dama an ka faɗi mutum halinsa ya ce wani da wani. Kaga dai shi yanzu ya yi ƙoƙari ya tara mutanensa ya yi naɗi ko? To ya jira, ya jira zai gane ba shi da wayo. Ina rogo zai fito a garin Bauchi, ina rogon ya ganye da zai yaya a haƙa. Rabu da su. In an dasa rogo ai sai ya shekara 2 ake ci.
To ya tsintsiya za ta da rogo na baba, ai sai gani sai hange.
To ita tsintsiya ana zaɓar ta ma da datti ne, shi ko rogo ba uban ganye ne da bawo ba. Ya tare datti ta kwashe, ka ji ka da Allah. Ka je ka ga yadda ake aikin rogo ka ga yara. Mun gode Allah da suka yi wannan. Kaga ai shi gwamna jihar sa ce.
Na baban tambaye ka.
To musulman
Da gaske ne idan kaga iska na kaɗa gemun makaho a ranar zaka samu kuɗi da yawa?
Shi makahon?
A kai da ka gan shi.
A'a, to ni to in haka ne ni na zauna a bayan tafi gidan gajiyayyu ba da ba makafi ido. Ka je ka da Allah, kar ka sa a damu makaho da kallon banza. Mutanen Najeriya suna jin sako fa.
To fa.
Allah kar ka sa makaho mai gemu a tare mar hanya a dame shi da kallo.
Ka san dalilin wannan magana?
A ba san dalili ba.
El Rufa'i ne ya nemi hukumar ICPC ta biya shi diya biliyan 10 bisa hana shi ganin iyalansa.
Allah sarki, Allah sarki.
Ka ji dalilin wannan magana na baba?
Diya yake nema.
Naira biliyan 10 na kadan ba ajalan ba.
A to gaskiya ku bashi, in dai kun cuce shi ku bashi. Ai shi ma dan adam ne, in dai kun cuce shi ku bashi. Kuma ai Allah sarki, amma dai irin abin nan ne da malam Iyo jahili addu'a ko?
Ban gane malam Iyo jahili addu'a ba.
Ai wani ne da ire ne iyayensa kullum yake zuwa.
Zuwa kasuwa sai ya fara, ko dai ya zub da kuɗin ko a sace.
To fa.
Sannan ya je gun malam ya ce, "Malam, ni na rasa sa'a, amma ina zargin ko mata ta ce ko kuma abin." I duba, ya buga ƙasa, ya rubuta, ya ce, "Matarka kalau take, biyar a jikinka take, tunda laifukan ka." Yace, "To a baya dai na taɓa yin wani abu kaji kaji." Yace, "Ba shi ne ba, tunda tsakaninka da yayanka." Yace, "A nan ɓangaren ba ni da kirki." Yace, "To ai baka da Allah kuwa, tunda ka rasa albarkar iyaye, ai ba za ka yi albarka ba. Tashi ka bani guri, ranan ƙasa ya bayyana ka." To ka gani, eh, ai ba laifin
Na baba, na baba, duniya almara.
Yanzu idan an zo an ce da shi a bashi wannan kuɗin, zai karɓa? Ai ba alhakin mutanen da suka kama shi ba ne, alhakin na baya ne. Shi ko alhaki kuikuyo ne. Duk wanda ya faɗa da iyaye ya jira, duk wanda ya cuci talakawa ya jira. Ai Allah ya faɗi wannan ko, Kabiru? Ai ba su ne da laifi ba.
Wike naka ministan Abuja.
Wike sarkin yaƙin Abuja.
Ya ce jam'iyyun adawa har da PDP ta sa ba za su iya kada Tinubu a zaɓen da ke tafa ba.
To wannan zance kafin ya yi shi, ai Sule Lamido ya yi ko? Sule Lamido da dattijan Arewa ya faɗi wannan. Ai su zancen su guda ne. Kaga dai PDP suke yi, amma suka ce da 'yan Najeriya jam'iyyun nan na adawa ba su da ikon da za su kada Tinubu a Najeriya. Yawon banza suke, ihun banza suke yi. To gashi yau Wike ya maimaita. Sannan ku dattawan ƙasa. Dama su dattawa ai kashi biyu ne. Akwai wanda suke tsoron Allah, akwai wanda duniya ce a gaban su ko? To shi ko mai neman duniya haka zai tabinta tana gudu. In ya samu ilakata, in bai samu ba ta kai shi rami ya tafi, ba mu ba shi. Allah ka raba mu da batan ido da batan basira. To Allah ka taimaki Najeriya.
To a jihar Kaduna kuma yau labari ba daɗi.
Subhanallahi, subhanallahi.
Lakcarori 200 na jami'ar Kasu sun yi murabus, sun aje aiki saboda rashin ingantaccen albashi.
Lakcarori?
Lakcarori ba guda 200.
A to wannan makirci aka shirya wa mai girma gwamna sa.
Ban gane makirci ba da baba.
Mai girma gwamna bai san da wannan matsala ba wallahi. In ya sani ba zai batta ta zama haka ba. Ai shi ne Mai dan Hausa ya ce.
Ta na Hausa ya magana na baba. Idan kifi ya ce ruwa gidansa ne, ya aka yi musunci ya gane gidan har ya sama buɗin da yake iya buɗe ya kamo shi?
To shi mutunci ba manemi ba ne, ita dukiya ya ɓoye take, ba zinara ba yana ƙarƙashin ƙasa ba, Kabiru? Idan ɗan adam ya tono shi sai a ce me yasa ya tono shi? Ai kaga Uba Sani tun da ya ji maganar nan ya je ya binkita. A ɗan mataki a gyara. Ai a cikin zuma akwai shakiya.
Ai dama an ce Kaduna madubi ne dai kawai a wajen makaho.
Don Allah ka bar maganar nan. Idan Uba Sani zai zo ya tadda na lahira ya ce ai ma addu'a a bashi waina, a bada sadaka waina ta same shi, to me zai kashe na duniya? Dan me zai kashe na duniya? Uba Sani wannan magana ba shi da ruwa. Allah ka gyara wannan matsala.
Dama an ce yawan haushin kare a gari yana tara barayi.
To shi haushin da yake bayyana barayi, ba tara barayi ke ba. Ai shi ba kare ba sai ya ga mugu yake haushi ba. Kabiru, ai ba tara su yake ba, kore su yake. Ni dai abin da nake kira ga Uba Sani, a binkita wannan matsala a warware, tunda kai mai marmare matsalar mutanen ka ne. Kana warware matsalar mutanen ka, baka barin sa a cikin matsala.
Ka ji mutum 200, tun tarihin Kaduna ba taɓa irin wannan katobara ba.
Babu komai, za a gyara. Ai ba mu yarda cewa ba a kuskure ba, ana iya kuskure. To amma za a gyara. Allah ka taimaki Uba Sani da al'ummar.
To da me za a rufe na baba?
Mai girma shugaban ƙasar Najeriya, muna taya shi murnar adalci da.